Bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, inda a yau karatunmu zai tashi a babu husnul kulki idza faqihu, shafi na 70, na 89 kenan, shafi na 89 sama. Babu husnul khulqi idza faqihu, babin da yake mana magana akan kyakkyawar ɗabi'a idan mutane suka fahimci addini. Ka iya samun wani mutum mai lafiya, kun gane, baya rigima da jama'a, ba shi da matsala wajen zamantakewa, yana da kyakkyawar ɗabi'a, amma kuma bai fahimci addini ba. To an samu matsala a nan gurin. Gashi yana zaman lafiya da kowa, amma bai iya alwala ba. Ko ku gane ba? To yanzu sai yake magana amfanin kyakkyawar ɗabi'a yana direwa ne idan mai kyakkyawar ɗabi'a ya fahimci addini. Kun gane? حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الفضيل بن سليمان النميري عن صالح بن خوات بن صالح بن خوات بن جبير بن محمد بن يحيى بن حبان عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجة القائم بالليل. Hadisi daga Abu Huraira ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa mutum da kyakkyawar ɗabi'arsa yana iya riskar darajar mutumin da yake tsayuwar dare kullum. Shi ba tsayuwar dare yake ba, amma yana da wani kyakkyawan halin da yake yana zaune da kowa lafiya, kowa yana jin daɗin zama da shi, baya zagin kowa, baya zaluntar kowa, baya rancen kuɗin kowa ya hana, an gane, baya zuwa cikin mutane ya yi fuskar shanu ya ƙiwa kowa magana, bal ladabai na rayuwa ya san su kuma yana aiki da su, masha Allah. Wannan ɗabi'ar tasa kaɗai Allah yana ɗora shi a muƙamin mai sallar dare, kuma shi bai sallar daren ba. Ina fata an gane. Yana tarar da mai sallar dare da menene? Bi husni khuluqihi, da kyakkyawar ɗabi'arsa. Kyakkyawar ɗabi'a ce ta kai shi wannan muƙamin. Allah ka ba mu ikon mu zama masu kyakkyawar ɗabi'a a cikin bayin Allah. Hadisi na gaba: haddasana Hajjaj bin Minhal حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة يقول، yace naji Abu Huraira yana cewa, sami'tu Abal Qasim yaqulu, naji baban Qasim yana cewa. Wani ne baban Qasim? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, khairukum islaman ahsanukum akhlaqan iza faqihu. Mafifitanku a wajen musulunci, a cikin ku kaf waɗanda suka fi kyautata musulunci, to su ne waɗanda suke masu kyakkyawar ɗabi'a idan suka fahimci addini. An gane? Kyakkyawar ɗabi'a idan ta haɗu da fahimtar addini, to a nan ake yin musulunci da sunansa na musulunci, a nan ake yin musulunci mai cikakkiyar ma'ana. An gane? Ba ƙarya don musulunci ya hana ƙarya, ba cin amana don musulunci ya hana cin amana, ba yi wa jama'a kallon wulaƙanci don musulunci ya hana rena mutane. Sannan kuma in ya zo ya tsaya zai sallah ya iya. Kun gane maganar? Na faɗa muku, in aka samu kyakkyawar ɗabi'a, ga tausayi, ga riƙon amana, ga gaskiya a zance, ga kyakkyawan mu'amala da mutane, amma a gefe ɗaya ba sanin fiƙihu, akwai matsala ba ya kaɗan ba. Kun gane? Ai wani mutum saboda tausayi, wai tausayi da yake da shi a cikin zuciyarsa, ɓera ya mutu a ɗakinsa, sai ya samu zare ya Ya ɗaure shi ya rataya a wuya. Ko ba gane ba? Wai tausansa yake ji, tausan ɓeran yake ji, da haka ya rataya a wuya yake yawo da shi. Shi tsabar tausayi ne, ko ba gane ba? Amma me yasa yayi haka? Rashin fiƙihu. Da fiƙihu da ya gane kuma tun da ya mutu ai najasa ne. Ba fiƙihu. Akwai tausayi amma ba fiƙihu. Ko ba gane magana ba ne? To garin tausayin sai mutum ya abin da bai dace da addini ba saboda rashin fiƙihu kuma. Ina fata an gane.
Fiƙihu, fahimta addini.
Fahimta addini. Wannan shi ne. A rashin fiƙihu ne yasa, rashin fiƙihu ne yasa sai ka zo ka gayyato abin da Allah bai sa ka ba, manzon Allah bai sa ka ba, sai ka dage kana yin sa haikan da sunan lada kake nema. Rashin fiƙihu ne. Yanzu kaga ita zuciyar fa tana da kyau saboda tana neman lada, amma kuma rashin fiƙihu ya sa kuma ya afka cikin bid'a, yana tsammanin lada zai samu. Ka gani? Su ne allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya. Aikin su ya barata ya ba hanyar daidai, amma fa kuma su a zatansu, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin su aikin da suke yi mai kyau ne, da gaske lada suke nema da rawa. Subhanallahi. Ko gane ba ne? An samu matsala.
Wallahi da muka ga wani mai alkimba ba da kila ka gani.
Eh.
Cikin nake.
Ƙwarai kwa.
Da gemi da kuma alkimba.
Jibgege mutum malam, da wani da na gani jibgege malam da gemu isasshe.
Hada saje.
Hada saje, amma carbi ya fi 100 a wuyansa. Ya ba malam.
Ya zaga tirda su.
Ya sa yawa, ya sa wani ya kuma sawa ya yi tima nan gurin. Na ce Allahu akbar, kaga fuka hau. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka kyakkyawar ɗabi'a ana so ta haɗu da me? Ta haɗu da fiƙo. Don haka ƴan uwa, mu dage mu karatu. Bayan da za a gane addini ba ai karatu. Mu dage kullum mu rinka sauraron masu karatu. Mu dage kullum mu rinka tambayar masu karatu. A nan za ka samu fiƙo. Ba ka karatu, ko kana da tausayi, ko kana da kyakkyawan mu'amala, to har yanzu dai rabi kake, baka kai guda ba. Ina fata an gane. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني ثابت بن عبيد قال ما رأيت أحدا أجل إذا جلس مع القوم ولا أفقه في بيته من زيد بن ثابت. Yace ban taɓa ganin wani mutum ba wanda yake idan ya zauna tare da mutane gentle mutum ne, mutum ne mai mutunci, mai kima, ba wasanni na ba gaira ba dalili, ba raina mutane, ba takewa wani haƙƙi. Gentle mutum in ya zauna da mutane a waje. Amma idan ya shiga gida kuma mutum ne mafi sauran mutane wajen ba da dariya.
Gidansa.
A gidansa in ka je ka same shi sai ka ce cali-cali ne. Ka gane? Wasa da sakin fuska da darere ku da iyalinsa. In ya fito waje kuma gentle mutum, ba a tsokanarsa, ba gaira ba dalili. Ya ce ban taɓa ganin mutum mai wannan halin ba irin Zaidu ɗan Sabit. Kaga kuma mu akasin haka muke. Mutum ka ji shi da kakatu a waje, da iya labari, da tsokanan mutane, shi ma a tsokane shi, amma yana shiga gida sai ya turbine. Ƙananan yara ma sai ya rinka cewa ku shiru, ku shiru, baban Abba ya zo. Wa in ya shiga gidan ba a wasa, matar ba ta motsi, 'ya'yan ba sa motsi, wai oga ya zo. Nan kuma a waje ya damu mutane da darere ku da maganganu na ba gaira ba dalili. Wannan ba shine halin salafu ba. Kuma gane ba?
Shin wannan
Su salafu in suka shiga gida, matansu abokan wasansu ne. Ko kai yanzu kana so ka fita haƙƙin matarka, abu na farko da za ka yi, ka mai da ita abokiyar wasanka. Da cin magani da cewa ka tare na ka, ka ajiye wannan a gefe. Tun yaushe tare na ka?
Wagga magana ya sa an sa wai wani jarumi ne wai. Bari ka ji, jarumi ne, sai waɗanda za a je yaƙi, kaga dole a je wajen shugaba, to sun zo, to ranka za mu wuce. Ka gane ko? To yayi wata amarya, to dama tana jiji da kai can wajen kwanciya, Sai ya buɗe window don wai su ta gani. To kin gani ke kina mani wani jiji da kai. To diba fa mutum 1000 jiran mutum ɗaya. Sai ta ce aikin Sai ta ce ka hita yanda kake zo mani kaga in yanzu ba su tai da kai ɗaure ba.
Ina ruwa na da dubun? A to. Ai shine zancen, ƙwarai kwa.
Wallahi ɗaure zai ta.
Ƙwarai kwa. To wanda suke ɗaurewa mazajensu fuska ba za su zance da su ba irin na tattaunawa ta duniya, ba za su yi musu fara'a ba, ba za su zama abokan tattaunawa su ba. Wannan zaluntar mata suke yi. Wa kake so ya mata wannan in kai ba kai mata ba? Ko ba gane ba? So ake kai a gidanka ka zama wani ɗan ƙaramin ɗan jarida da ka dawo, to mai gida an dawo lafiya, lafiya lau, ka zauna ka ce ka yau na gano wani abu kaza a garin nan, ka ba su labari suna annishuwa kana annishuwa. Ko ba ku gane ba ne?
Allahu akbar.
In dai girma ne a duniyar nan ba a yi ba kuma ba za a yi mai kamar ma'aikin Allah ba. Amma haka yake zama da matansa, ya yi tattaunawa, ya yi raha. Ga hadisi nan ingantacce, suna tsere da matarsa Aisha.
Allahu akbar.
Tsere fa, eh, na gudu. A cikin gida ya ce mu tsera daga nan zuwa wancan abin a ga wanda ya fi gudu. Manzo Allah ba dan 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 ta riga shi. Na tsere masa, na tsere masa, tana ta abin nan.
Ana dariya.
Eh, mai ruwaya ya ce yayin da ita ta yi nauyi, aka ɗan samu lokaci ta yi nauyi, da aka tsera sai ya wuce ta.
Aka samu
Sai ya ce mata hazihi bitilka, ɗaya da ɗaya kenan. Wancan karan kin tsere mun, ni ma yanzu na tsere miki.
Na rama.
An gane? Babban mutum bani kun lura kenan idan akwai wanda ya fi wajaba ya haka, to mu ya fi wajaba mai haka. Kar ka manta a gidansu tana da abokan wasa, ka baro ta da su, ka rabo ta da su, kuma kai yanzu baka zama abokin wasan ta ba. Tana da wanda take shawara da shi a gidansu, ka raba ta da shi, kuma kai yanzu baka zama abokin shawarar ta ba. Tana da wanda take kaiwa kuka in ta shiga matsala, ka rabo ta da su, kuma yanzu kai baka zama abokin kai kukanta in ta samu matsala ba. Ba zalunci a cikin nan? Don haka Zaidu ɗan Sabit ya fi kowa zamowa karimin mutum mai kamewa a waje, idan ya shiga gidansa ya fi kowa abin dariya. Zaidu bin Sabit ake maka zance. To a ka'idar duk wannan karatun da muke, duk inda aka ce maka ga wani hali mai kyau abin sha'awa na sahabi, to kana yabon wannan sahabin ne, amma a lokaci guda manzo Allah kake yaba. Domin a gurin waye kwaikwayi aikin?
Wajen manzo Allah.
A gurin ma'aikin Allah.
Shin ko yana daga cikin mahaddata ɗin nan?
Yana daga ciki, shi ne sakataren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Zaidu dan Sabit.
Allahu akbar.
An gane? Lalle ko shakka babu kyautata mu'amala da yi wa iyali fara'a wani abu ne da ya zama wajibi ga duk wani mutum da yake so ya sauke nauyin kansa ya rinka yin haka. Kuma zaman yana daɗi, gidan yana kyau. An fahimta? Amma idan ka zama oga, ka zama sarki, ba fara'a, ba sakin fuska, akwai matsala. Allah ya datar da mu. Haddasa na sadaqatu.